Babu abin da zan ce ma Allah sai godiya. Al'ummar duniya, muna godiya, muna godiya, muna kuma ƙara farin ciki wannan nasara ko kuma wannan matsayi ko kuma wannan mukami da aka rantsar da ni ko kuma aka rantsar da mu, da ni da Muhammad Sambo, a matsayin ni sarkin waƙa, shi kuma sarkin takin ƙasar Hausa. To, a wannan duniya mun gane sun ji daɗin yin wannan abu, biyo bayan tururuwa da dandazo da ku kan kuka gani da kuka zo wannan guri. Na san ku ne za ku ba da labarin yanayin farin cikin mutane game da wannan hidimar.
Kai ne mutum na farko da ka fara wannan sarauta a tarihin ƙasar Hausa gaba ɗaya. Shin ya kake kallon irin wannan nauyi da kuma yanda watakila wannan sarauta ta ɗora maka nauyin haɗo kan mawaƙa, musamman mawaƙan Hausa da na gargajiya da na zamani, yadda za a cimma wato ainihin nasara dangane da abin da ya shafi waƙa a ƙasar Hausa?
To, gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi wanda ku ma 'yan jarida, abokan aikinmu ko kuma maƙotanmu ko kuma abokan tafiya, kuka fahimci, kuka gane wannan wani nauyi ne wanda Allah ya ɗora mun, wanda shi mai girma, mai alfarma, mai riƙe da gargamar Hausa ta duniya, wato Alhaji Umar Faruk Umar, Sarkin Daura, ya ɗora min a matsayin sarkin mawaƙa, sarkin waƙa na ƙasar Hausa gaba ɗaya. To, jin daɗi na da kuma kun fahimta, to na san mutanen gari ma za su fahimci wannan kuma za su kama ni da addu'a na Allah ya taimake ni, ya ɗora ni akan daidai, ya ba ni ikon sauke wannan nauyi, in yi iya bakin gwargwado abin da zan yi. Saboda kamar kayi magana cewa kusan ni ne na farko da aka ba wannan abubuwa da yawa a Najeriya, musamman a ɓangaren waƙa, ni ne na fara yi, ko kuma a guna aka gani, ko kuma akwai abubuwa da yawa wanda ni aka kwaikwaya. Saboda haka da yawa mutane ba sa mamaki dan an ce an bani jagoranci na mawaƙan ƙasar Hausa gaba ɗaya.
To, daga ƙarshe, akwai mawaƙan Hausa irin na da can, misali ɓangaren su Ɗan Ƙwairo, su Shata da waye da sauransu. A kowace masarauta a ƙasar Hausa akwai su. Shin wani shiri kake zuwa yanzu watakila don neman goyon bayan su da kuma yadda za ka haɗa kansu a ga cewa an yi tafiya tare, tunda ba magana ake ta iya mawaƙan zamani ba?
Eh, wannan daman can me aka ce muna tare da su kafaɗa da kafaɗa. Yanzu dai wani nauyi ne ya hau da kaina na tilas na in ba da shawara ko kuma in taimaka ko kuma in yi arranging wani abu wanda zai zama ya taimaka musu tun farko har da ƙarshe. Yawanci abin da yake damun mawaƙan mu, ba wai iya mawaƙan gargajiya ba, da mawaƙan mu na Hausa da masu sana'ar mu yan fim, duk lokacin da wani abu ya zo na ibtila'i ko ko na neman taimako, wani ko ya tsufa ko rashin lafiya ta faɗa masa, ya ga ana ta tiri tiri. To, wannan abin yana ɓata min rai, ba na jin daɗin shi. Akan wannan ina yin ƙoƙari in ga na yi wani abu tun kan ba ni nauyi ma. Bare kuma yanzu ina ta ƙoƙari in ga na buɗe wani guri ko wata ƙorama wanda za ta iya kula min da abubuwa da yawa wanda ya shafi mawaƙa, ba ma mawaƙa kaɗai ba. Da izinin Allah za ku ga iya bakin ƙoƙarin da zan yi a wannan ɗan da aka ce ƙwarya ƙwaryar mukami.
Shata bai zama sarkin waƙa ba, kai ka zama sarkin waƙa.
Eh, to ai shi ne na gaya maka yanzu, na faɗa wani ikon Allah ne. Shata duk duniya ma ta bashi, kuma da yawa kafin a bani sarkin waƙa nan ma da yawa sun san me aka ce, suna cewa ni ne sarkin waƙa. To amma dai gashi kuma Allah ya tabbatar, shi jagoran Hausa na duniya ya tabbatar da ni. Shi sa na gaya maka zamani na zuwa da abubuwa da yawa. Duk yadda Shata suke da Sarki Bashar, bai rantsar da shi a sarkin waƙa ba, amma duk wanda yake a arewa ko a ƙasar Hausa ya san Shata shugaba ne a matsayin mawaƙa, me aka ce, a cikin mawaƙa. To yanzu ni da Allah ya tabbatar da ni a matsayin wannan a rubuce, a tsare, wanda har aka kai ga an rantsar da ni, to haka ya kamata in yi wani abu wanda wa'anda ma, me aka ce, wanda ma za su zo nan gaba za su tabbatar da mun kafa wani abu, wani jadawali wanda za a amfana da shi 'ya'ya da jikoki.